بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 4 a cikin Suratul Anfal. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Iyaka mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zuciyarsu takan kaɗa, takan razana saboda tsoron Allah. Haka mu'mini yake, duk lokacin da aka ambaci Allah an yi babban ambato. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma duk lokacin da aka karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah, zadatuhum imana, Allah ya ce sai ta ƙara musu imani. Ko dottijo ne wadda yake da shekaru da ilimi da gogewa, in zai yi magana za ka ƙaru da maganarsa, balle mahaliccinka. Duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Allah yakan ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ya ce sai kaga sun sakankance ga ubangijinsu, sun mai da al'amuransu zuwa ga ubangijinsu, sun dogara ga ubangijinsu. Allazina yuqimuna salata, Allah ce kuma su ne suke tsayi da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abinda muka azurta su da shi, Allah ce suna ciyarwa, suna taimakawa, Allah ce suna ba da gudumawarsu. Ula'ika humul mu'minuna haqqa, Allah ce to waɗannan su ne mu'minai tsantsa, sun yi imani ga kuma ayyukan alkhairi da Allah ya lissafa. Sun yi imani, imanin da ya zauna a zukatansu ta hanyar da in an ambaci Allah zukatansu kan kada. Idan an karanta musu ayoyin Allah sai ƙara musu imani. Domin yana daga cikin alama ta son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine siffantuwa da yi musu biyayya. So na zuciya, ka ji zuciyarka na so, wannan ba shi kadai ke gaskata soyayya ba. Amma aikinka a ɓangaren wadda kake so, to wannan shi ke gaskata soyayyarka.
Shi yasa duk yadda mutum ya ce ma yana son Allah, duk yadda mutum ya ce maka yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma Allah zai ce bari ya ki bari, akwai gyara a cikin soyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ce bari ya ki bari, akwai gyara a cikin soyayya. Allah zai ce yi ya ƙi ya yi, to soyayyar akwai tasgaro a cikinta. Zai zama soyayya ce irin wadda da yawan gama garin mutane suke yi. Yanzu akwai wadda za ka ga ya jarabtu da wani ɗan fim, yana son sa, ko wani ɗan ƙwallo, ko wani ɗan duniya. Kai, wani zai iya tashi daga garinsu ya tafi inda ɗan fim ɗin ma yake saboda yana son sa, yana ƙaunarsa. Amma inda za a ce ɗansa ko ƙanwarsa su zama irin ɗan fim ɗin, zai ce a'a. Wannan cikakkiyar soyayya ce? Amma in ya gan shi har kuka zai iya yi. Amma inda zai ga ƙanwarsa da wannan, zai ce bai yarda ba. To kar ka ma Allah da manzon Allah irin wannan soyayya. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Kaga mutum ya jarabtu da wani yana son sa, amma ba zai yarda shi ya zama irinsa ba, ba zai yarda 'ya'yansa su zama irin wadda yake so ɗin ba. To amma aiki shi ke gaskata wannan soyayya. To idan imani ya zama imani tsantsa, to akwai kiyaye waɗannan dokoki na Allah: girmama Allah, girmama ambaton Allah, girmama ayoyin Allah, ƙaruwar imani ta hanyar jin ayoyin Allah, tsai da sallah, ciyarwa da taimakawa da dukiyarka, dogaro ga Allah. Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqa. To waɗannan su ne mu'minai tsantsa.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Kul, Allah ya ce, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka gaya musu, in dai kana son Allah, to ya ga kana bin manzon Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. In ka bi manzon Allah, ai ka bi Allah. To aiki, aiki, aiki shi yake gaskatawa. Misali ne, Yarima, kana zaune yanzu, wadda yake bayanka sai ya ce maka, "Yarima, ga kunama a bayan rigarka." Ba an gaya maka ba? To yanzu aikinka ne zai nuna ka yadda ko baka yadda ba. Idan ka yi tsalle ka buge, ka yadda ko baka yadda ba? Idan aka ce ma ga kunama a bayan rigarka, ya ce na ji, ka yadda? Baka yadda ba. Saboda ka in ka yarda, aikinka sai ya nuna ka yarda. Shi yasa imani furuci ne da ƙuduri da kuma aiki. Gaɓoɓi su yi aiki da shi, zuciya ta ƙudurce, furuci ya furta shi. Allah ya sa mu dace. Ta yau za mu tashi a farkon aya ta 5. Allah ya dacar da mu. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Allahu akbar.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Alqur'ani. Kasan waɗanda da yawa akwai musulmi wadda a suna su musulmi ne, suna nasabta kansu zuwa ga musulunci, amma sun jahilci haƙiƙanin musulunci. Idan mutum ya zo yana magana akan addini, sai kaga yana wani calculation. Irin wannan calculation ɗin, irin dokokin ƙasa ake musu, saboda mutane ne 'yan uwanka suka yi.
Nan ne za ka zauna ka saka dokokin a gaba ka hango tasgaro. Amma ya Allah zai yi bayani ka iya hango tasgaro a ciki?
Allahu akbar.
Eto sai kaga in yana magana akan addini yana auna shi da kwakwalwarsa, kuma ko da normal kwakwalwar, hankali, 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 hankalinmu duka iri ɗaya ne? Hankalinmu iri ɗaya ne? Kai yanzu abin da ka gani a hankalinka, a tunaninka, shi ya kamata kowa ya zo ya bi? Ai abin da za a wajabta ma kowa ya bi wahayi. Me yasa? Saboda shi wahayi ne daga Allah. Amma in dai hankalinka ne, ilimi dai ai ka yadda wani na gaba da wani a ilimi ko? Tunda ai kana ganin jami'o'i akwai lecturers. Ai duk rashin hankalinka dai ka san shi lecturer ya fi ɗalibin ajin ilimi. To haka gani, gani wannan man Sadam gani, irin ganin wani ba shi ba ne na wani, ƙarfin ganin wani ba ɗaya ba ne da na wani, ƙarfin jiki iri ɗaya ne, fasahar magana iri ɗaya ne. To wallahi haka hankali. Saboda haka duk yadda kaga hankalinkan bai wuce cikin cokali a cikin hankalin wani ba, to sai ya ɗauko wannan hankalin shi zai saka a cikin addini. Ba zai yiwu ba. Wala yuhituna bihi min ko wala yuhituna bi ilmihi. Bayi ba za su iya kewaye ilimin Allah ba, ma'ana ba za su iya sanin ilimin Allah cikinsa da bansa ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika, kamar yadda Ubangijinka ya fidda kai daga cikin gidanka, daga garin Madina, bil haqqi, da gaskiya, ma'ana bisa manufa ta gaskiya. Yadda Allah ya karɓi hukuncin raba ganima bayan saɓanin da sahabbai suka yi, Allah ya ce to kamar haka Allah ya fidda kai daga gidanka bil haqqi, kuma ya fito da kai ne bisa manufa ta gaskiya. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Allah ya ce duk da akwai wani yanki daga cikin mu'minai wanda suke kin haka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu labarin juyowan Abu Sufyan da wannan tawaga tashi da wannan dukiya ta mutanen Makka, mun yi bayani a satin da ya wuce. To Annabi sai ya gayyaci waɗansu daga cikin sahabbai, tunda ba yaƙi za a je ba. Wannan dukiya da ake juyawa, wadda akwai ƙwace da fin ƙarfi da aka yi wa musulmai a Makka, da dukiyarsu da aka riƙe duka ake juya ta kuma ake yaƙansu da ita. Annabi ya ce mu je mu yi attacking ɗinsu, tunda yanzu ai daula ta kafu a Madina. Bayan an tafi, Abu Sufyan ya yi escape bayan ya aika wa mutanen Makka, su Abu Jahalin an yi gangami an taho, ya kuma gaya musu cewa ya samu ya tsere, su koma, suka ce ba za su koma ba. Mun yi dogon bayani akan yadda har yaƙi ya kankama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shawara da sahabbansa, ya ce to ga mutanen nan sun zo, sun kuma doge sai sun far mana. Domin Abu Sufyan ya ce sai an iso Badar, Abu Jahal ya ce sai an iso Badar. An zo an yi raye-raye da kiɗe-kiɗe, an yi shegantaka, an ci nama don a ja kunnen Larabawa kar gobe wani ya sake. Ashe ƙasa ne ta kawo shi. Shi yasa Allah ya ce kama akrajaka rabbuka min baitika ko bil haqqi, akwai wata manufa ta gaskiya. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi shawara yaya za a yi, to akwai waɗanda suka ga tunda adadinmu 'yan kaɗan ne, ba mu da makami, kuma ba yaƙi muka fito ba, to bai kamata a ce mu shiga yaƙi ba. Waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce manzon Allah a yi fa kawai. To waɗannan da suka ja da baya, ma'ana suka ba da shawara kar a shiga yaƙi domin ba wadatattun makamai, Ba wadatattun tanadi, ba kuma shirya ma yaƙin aka yi ba. To Allah sai ya ba da labari, kama akrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kamar yadda Ubangijinka ya fito da kai daga gidanka da gaskiya, ma'ana da manufa na gaskiya. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, tare da cewa wani yanki daga cikin mu'minai suna masu ƙin a fada yaƙin. Yujadilunaka fil haqqi, suna ja in ja akan gaskiya, ba da ma ta bayyana, bayan ta bayyana. Domin abubuwa guda biyu Allah ya ba su zaɓi: galaba akan Abu Sufyan da tawagarsa, ko galaba akan kafiran da suka fito daga Makka. Shine ayar gaba da za mu karanta. Allah ya ba su zaɓi: zan ba ku nasara da galaba akan Abu Sufyan da dukiyar da Abu Sufyan yake ɗauke da ita, ko zan ba ku galaba akan wannan manyan kafiran Makka da suka fito domin yaƙanku. To Abu Sufyan dai ya riga ya yi escape, yanzu ba saura ɗaya ba. Shine Allah ce yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyan. A yanzu ya bayyana kawai ɗaya ne ya rage, tunda Abu Sufyan ya tsere, ya tsere. Saboda haka yanzu babu wani option, kawai wannan ɗin shine ya rage. Jama'a kun fahimta? Shine yujadilunaka fil haqq, kayi bayani, su ma suna ta bayani, kar a shiga yaƙi, kar a yi kaza. To kuma ya riga ya bayyana cewa abin da ya ragen kawai yaƙin ne, domin Abu Sufyan bayi nan. Ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Allah ce kai ka ce ana kora su ne zuwa ga mutuwa suna gani, hankalinsu ya tashi saboda ganin adadin kafirai na tashin hankali. Ka san Allah akwai jarrabawa. Abba malam, akwai jarrabawa. Wallahi shi yasa kaga maganar rayuwa da sunan kai musulmi ne, wallahi ka yi ƙoƙari ka koma islamiyya, ka fahimci addini da kyau. Kuma wallahi ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari duk ɗanka da zai taso, duk abin da zai karanta a duniya, ka tabbatar ya yi islamiyya da kyau. Don kar ya je yana auno duniyancinsa da addini, ya san Allah, ya san wane ne Ubangiji. Jama'a mun fahimta? Yanzu za mu zo mu karanta addu'ar da annabi ya yi. Waje ya yi waje. To shi Allah akwai jarrabawa. Annabawa, annabawa, Allah kaɗai ya san iya adadin annabawansa da aka kashe. To wani sai ya ce ai in an yi addu'a, addu'a ba ta karɓuwa. A Allah ne baka san dama shi ya yake ba. Eh, sharrin rashin islamiyya kenan. Ai shi Allah ba ku yi addu'a ku ba, annabawansa ma an kashe. Akwai hikima ko babu? Akwai hikima. Eh, in mutum ya rasa islamiyya, balangwajen da zai muku. Ai Allah ba mutum ba ne.
Sosai. Allahu.
Da ya bar waɗansu talakawa, baya son su ne? Bayi da shi ne? Shi marowaci ne? Akwai hikima ko babu? Da aka tafi yaƙin Uhudu, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an mai rauni, bai yi addu'a ba ne? To kaga matsalan shine shi bai san waye Allah ba, shi bai san yaya Allah yake abubuwansa ba. Ba haka ba ne.
Allahu akbar.
Yanzu Banu Isra'il sai da suka yi shekara sama da 40 suna ɗanɗana kudarsu a hannun Fir'auna. Haka ne ko ba haka ba? Annabi Musa ya yi addu'a ko bai yi ba? Annabi Harun ya yi addu'a ko bai yi ba? Allah yana da structure da yake gudanar da abubuwa a kai. Annabi Ibrahim da ya zo addu'a ya roki Allah, Allah ka mun gafara, a suratul Shu'ara, Allah ka mun gafara, waj'al li lisana sidiqin fil akhirin, waj'al li min warasati jannatin na'im, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Duk addu'o'in aka tsince, sai aka nuna aka ce Allah ya ce ba zan karɓa ba. To ko dai sai mai dole ne. Waj'al li lisana sidiqin fil akhirin, ya ce Allah ka sanya harshen ambato na alkhairi a 'yan baya a kaina, duk wanda zai yi magana a kaina ya faɗi alkhairi.
Waj'alni min warathati jannatin na'im. Allah ka sanya ni cikin wanda za su gaji aljannar ni'ima. Allah ya ce an baka. Waghfir li abi, a gafarta wa babana. Allah ya ce a'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kan kat ba kenan. Yace sa'altu rabbi thalatha, na roki Ubangiji waɗansu abubuwa uku, fa a'tani thintaini, sai ya ban biyu, fa mana'ani wahid, ya hana ɗaya. To akwai da zai ma Allah dole ne?
Na, na, wane shi?
Shi ya ce na roki Allah ya ban biyu, ya hana ɗaya.
Allahu Akbar.
Sa'altuhu Allah yuhlika ummati bisana, ya ce na roƙe shi kar a halakar da al'umma na da fari, a shiga yunwa, a shiga fari, a shiga wani mummunan yanayi da al'ummar za su halaka. Fa a'taniha, ya ce mun an baka, ba da amma al'ummar ka haka ba. Wa sa'altuhu Allah yughrika ummati bil gharaq, Allah yuhlika ummati bil gharaq. Na roƙe shi Allah kar a ma mutane na irin abin da aka ba mutanen Annabi Nuhu, a halakar da su da ruwa. Fa a'taniha, ya bani. Wa sa'altuhu, sai na roƙe shi Allah ya ja'ala ba'sahum bainahum, kar su dinga faɗa da yaƙe-yaƙe tsakaninsu. Fa mana'aniha, ya ce a kai haƙuri, wannan ba za ka samu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah.
Ai shi Allah yana da tsari.
Akwai. Allahu Akbar.
Wani kuma zai roƙi Allah, Allah ya amsa, amma sai ya ajiye sakamakon addu'an sai ranar alkiyama a bashi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Akwai hikimomi. To yana da kyau kafin ka yi magana akan Allah ka san waye Allah, ka san waye Allah. So kaga irin masu wannan tunanin nan gaba in ya zo ya karanta ai annabawa ma sun je yaƙi an kashe su, zai ce to ai ya Allah ya bar su, ya ya bari ya kashe su? Ka ƙarshe sai zai ce to bai dama da addinin ba, ya kuma tushe ya rasa. Allah a suratu Muhammad ya ce walau sha Allahu lantasara minhum. Allah ce inda na ga dama ai sai in kashe abokan gaban, ba sai an yaƙi ba. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din. Allah ce zan gwada sashi da sashi. Ina shi ya ce kar a sha giya, to in ya ga dama ba sai ya hana giyan ba, in an yi ta ma ba za ta yiwu ba, zai iya ko ba zai iya ba? Akwai hikima da ya barta ko babu hikima? Za a ga waye mai da'a, waye maras da'a. To wallahi maganin islamiyya, ka je ka san su man rabbuka ma dinuka, yawwa duka. Ka san wane ne annabi, ka san waye manzan Allah alaihi salatu wassalam. Akan yi yaƙi, wannan karon musulmai su yi galaba, wani karo a yi galaba a kansu. Wannan shine tsarin Allah, sunnar Allah wajen gudanar da yaƙe-yaƙe. Allah yakan yi haka don tantance da rairaye muminai, daga darajar shahidai, ba da galaba wa muminai.
Allahu Akbar.
Allah ya samu dace. Allah ya ce yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka annama yusaquna ila al maut wa hum yanzurun. Sai Allah ya ce
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn. Allah ya ce ku tuna lokacin da Allah ya muku alƙawarin ɗayan biyun waɗannan jama'a biyu, ko dai Abu Sufyan da tawagarsa da dukiyar da yake tare da ita, ko kuma Abu Jahalin da tawagarsa. Allah ce na muku alƙawarin ɗaya za ku ribace shi. Wata wadduna anna gaira zati shaukati takunu lakum. Allah ce ku kuma kuna son Anna ghaira zati shaukati, wacce babu ƙayan, babu tsara, ba yaƙi, ta kunu lakum, ya zama shi ne naku. Ba Abu Sufyan ba kenan? A wani guyi yake cewa kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Allah ya ce
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Allahu akbar.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikumul qital, Allah ya ce an wajabta muku yaƙi, wa huwa kurhun lakum. Allah ya ce amma ranku baya so. Ɗabi'a ce, hali ne, yanayi ne, amma akwai maslaha a cikinsa. Duk ƙasar da kaga tana ɗiban sojoji, ƙasar da kaga ana training sojoji, akwai ƙasar da take so kawai ta shiga yaƙi ne? Akwai amma hikima wajen ɗiban sojoji ko babu? Kamar asibiti ne, ai ba wadda yake son zuwa, amma ku da kanku za ku je wajen gwamnanku ko ɗan majalisa ku ce a mana asibiti. To akwai wanda yake so ya je asibitin ne? Amma akwai hikima wajen yin asibiti ko babu?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai. Ba wadda yake so ya gan shi abin. To amma ku da kanku za ku nema a muku, saboda hikimar da take cikin samuwarsa. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ya ce an wajabta muku yaki, amma ranku baya so. Ta yiwu wa asa an takrahu shay'an, haka ne? Ta yiwu ku ki abu, wa huwa khairun lakum, kuma shine mafi alkhairi gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Allah ya ce kuma ta yiwu ku so abu melmel, kuma sharri ne gare ku. Duk matar da ka ganta a kotu tsaye da mijinta tana a kashe auren, bani su, ni bani su, ka je ka binciki irin soyayyar da suka yi. Lokacin da suke soyayyar, ta san da su zo kotu ta ce a raba auren? Ba ta sani ba.
Allahu akbar.
Wataƙila akan auren ma akwai wadda ta ɓata da su saboda yadda take so, ta san a kotu da a ƙare.
Allahu akbar.
Allah ce to akwai abun da za ku ƙi, ba ku so, ba ku so, amma alkhairi ne gare ku. Akwai abin da za ku so, amma sharri ne gare ku. Sai ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. To wadda ya san haka ya zo da shari'a da tsari, kuma ka ce kai sai ka gano abin da yake ƙarƙashin wannan hukuncin kafin ka bi. Ai maganar Allah ne, faɗinta Allah kaɗai ya san iyakacinsa, hikimomin da suke ciki Allah kaɗai ya sani. Shi yasa ka je ka ɗauki tafsirai na Alƙur'ani kana bi, duk ayar da ka ɗauka idan ka kalle ta ka ga irin sharhan da malamin ya yi wa ayar, in ka je ka ɗauko wani tafsiri ka buɗe, sai ka ga wannan ya fito da wani abu a ayar wadda wannan bai fito da ita ba. Shi ma in ka ɗauki wani sai ka ga an sake fito da wani abu wadda wa'annan ba su fito da shi ba. Kuma har ƙarshen duniya ba wadda ya isa ihata da ilimin Allah, ba wadda ya isa ihata da ilimin Allah. Allah ya ce wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn, ku tuna lokacin da Allah ya muku alƙawarin ɗayan biyu, ɗayan waɗannan jama'a biyu, anna halakum, cewa ta ku ce, za ku samu dama, za ku samu galaba a kanta. Wata wadduna anna ghaira zati shaukati, amma ku kuma kuna so, kuna fata, kuna karkata zuwa ga wadda babu kaya a hanyar, takunu lakum, ya zamshi ne naku. Nan ga sunan sun kai 1000, nan kuma su 40 ne, ga tarin dukiya. Sai ga in waɗannan ne ai za a bi ta kansu ne. Allah sai ya ce wa yuridullahu, shi kuma Allah yana nufin an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi, ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa, da kalmarsa, bi kalimatihi, da kalmominsa, wa yaqta adabiral kafirin, ya tumbuke kafiran daga tushe, ku huta gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Ku wannan kuke so, amma waɗannan suna nan.
Allah ce in aka ba ku galaba akan waɗannan, an magance matsalarsu. Allah ce to wannan ita ce mafita a gare ku, liyuhiqqal haqqa, don Allah ya tabbatar da gaskiya, shine ya tabbatar da musulunci, ya ɗora shi akan kafirci, wa yubtilal batila, ya ɓata ɓarna, ya ruguza ɓarna, walau karihal mujrimun, ko mujrimai ba sa so. Allah ce iya abin da za ku yi ku zauna lafiya ke. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan ai Allah ya tsara al'amarin ne a bisa iliminsa. Idan lissafi za ka yi, ai ba zai baka wannan sakamakon ba, kamar yadda waɗansu daga cikinsu ba su gano hikimar ba. Amma bayan kwana ɗaya, kwana biyu, sai ga abun ya bayyana gare su. Shi yasa wa makana li mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Bai dace ba ga wani mu'min ko mu'mina mace, idan Allah da manzonsa suka zartas da wani hukunci, a ce kuma shi mumini ko mumina yana da wani zaɓi. Idan aka ce Allah ya ce a zauna, to kuma baka da zaɓi. Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a zauna, to shikenan kuma baka da zaɓi. To sai Allah ya ce,
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce if tastaghithuna rabbakum, Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka yi ta addu'a kuna neman ɗaukin Ubangijinku. Lokacin da aka isa Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abokan gaba, sahabbansa duka sun sallama da a yaƙi. Ya yafa mayafinsa, ya ɗaga hannunsa sama, ya kalli alƙibla, yana Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tuhlika hadhihi al-isba min ahli al-islam fala tu'bad fil ard, la tu'bad fil ard. Yace Allah ka bani, Allah ka aiwatar mun da abin da ka alƙawarta mini. Allahumma ati ma wa'adtani, Allah ka ban alƙawarin nan, Allah a cika mini alƙawarin nan. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba, Allah in aka murkushe wannan jama'ar tawa, in aka kashe wannan jama'ar da nake tare da su, la tu'bad fil ardi, Allah kuma shikenan an gama da musulunci a bayan kasa. Yana addu'a, yana magiya wa Allah, Allah ka cika mun alkawari, Allah ka taimake ni, har sai da mayafinsa ya faɗi. Sayyidina Abubakar ya zo ya riƙe shi ta baya, ya ce manzon Allah, Allah ya ji kuma Allah zai biya buƙata. Addu'a tana aiki ko ba ta aiki? To da yawa kuma kuskuren da suka samu, idan aka yi addu'an kuma sai su zauna, ba a riko da sababi. Jama'a mun fahimta? Addu'a ibada ce, ibada ce mai cin gashin kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai addu'a ita ce asalin ibada. Addu'a huwal ibada. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ai ba ma ruwan Allah da ku in ba don addu'o'inku ba. Ku roki Allah to sai ku yi riko da sababi. Ku roki Allah sai ku yi riko da sababi. Ai ko mai gida ne zai tafi kasuwa, Sai ya shirya, ya ɗauko jakarsa ko zai fita ofis. To uwar gida sai ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Za ta je ta same shi akan gado ta ce mishi Allah ya bada sa'a? To shine fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ayi addu'a, ayi riko da sababi, haka ake yi. Ayi addu'a, ayi riko da sababi. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kaga addu'ar ma sai da ya iso filin yaƙi. To haka ake yi.
Na'am.
Jama'a, mun fahimta? Kuma ai ita addu'a, ina so ku fahimci wannan ƙadiyar da kyau. Wato mutanenmu yana da wahala ka samu wadda zai yi addu'a ya zauna. Matsalar da muka samu shine in an yi addu'ar kuma hanyar da za a bi riko da sababin, galibi a nan ake kuskurewa.
Na'am.
Jama'a, mun fahimta? Amma babu wani a cikin al'ummarmu, galibin al'ummar in sun yi addu'a suna tashi. To amma da yawa in an tashin kuma sai a bi ta inda bai dace ba. Almajirai ne za su tashi a makarantar allo, bayan an gama karatun safe, an yi addu'a, an rufe, to kuma kowa sai ya ɗauki kwanonsa ya tafi bara. Yanzu da ya yi addu'an zama ya yi?
Ya miƙe.
Ya miƙe ko bai miƙe ba? Wani ma zai iya shiga gida biyar 10 yana bara bai samu abinci ba, zai dawo ya zauna? Ashe ka gaba da ma ka ce yayi addu'a ya zauna. To amma matsalar shine da aka yi addu'an ba kwano ya kamata ya ɗauka ya tafi bara ba, sana'a ya kamata ya tafi.
Na'am.
Kaga kenan ba zama yayi ba, ba za a ce yayi addu'a ya zauna ba, sai dai a ce yayi addu'a sai kuma ya bi hanyar da bata dace ba. Nan makafinmu da kake gani, makahu zai fita tun ƙarfe 8 yana bakin titi, daga wancan kwaltan ya tsallaka wancan kwaltan, ya je jikin motan nan ya yi bara, ya tsallaka, sai ya kai ƙarfe 4 a bakin titi. Yanzu wannan makahon a ce ya yi addu'a ya zauna? To amma ba wannan baran ya kamata shi ma ya yi ba. Man Sagir, muna fahimta?
Na'am. Gaskiya ne.
Ko mutanenmu da ake maganan zaɓe, shugabanni azzalumai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, mutanen ba zama suka yi ba. Hanyar da ya kamata su magance matsalar ita ce ba su yi ba. Wadda aka zo zaɓe, aka kewaye akwati, aka kaɗa kuri'a, wani tun ƙarfe 8 ko 9 yana gun har ƙarfe 4, ka ce ya yi addu'a ya zauna? To amma matsalar shine in aka ba shi 2,000 ko 5,000 sai ya zaɓi wadda bai dace ba. Yanzu wannan laifin addu'a ne? Ba laifin addu'a ba ne, laifin hanyar da ya bi ne. Hanyar da ya bin ba mai kullewa ba ne. Ashe kaga in za a gyara wa mutane, gyara musu hanyar da suke bi wajen neman nasara ko canji, amma babu ruwan addu'a a ciki.
Gaskiya ne. Allah.
Jama'a, mun fahimta? Duk ran da aka ce za a yi zaɓe, ka je kowace mazaɓa ka je ka gani yadda za a cika maza da mata. Wadda ya fito ya kaɗa kuri'a, a ce ya zauna addu'a kawai yake bai tashi ba? Ai ƙarya ne, ya tashi. To amma matsalar kuma sai a je a ɗauki atamfan 5,000 a bata, sai ta je ta kaɗa kuri'a ma wadda bai dace ba, sai a bashi taliya. Kaga yanzu ba ya yi addu'a ne ya zauna ba, ya yi addu'a ne sai ya bi kuma hanyar da ba mai ɓullewa ba. To yanzu kaga in an zo mai gyara, za a gyara mishi hanyar da yake bi ne, babu ruwan addu'a a cikin lamarinsa. Saboda ka bara a ce ya yi addu'a ya zauna ba. To wannan yaren da kaji suke magana da shi ɗin na takaici ne akan addini. Idan mutum na so ya huce haushinsa, to sai ya dubi ta ina ne zai ɗan taɓa addini, don shi a tunaninsa matsalar al'ummar mu addini shi ya hana a ci gaba. Duk tunaninsu kenan. Da yawa ba za su iya fitowa ba ne su faɗa. Kuma wallahi, wallahi, man Sagir, kaga arewacin Najeriya, wallahi dole a haƙura mata wa addini. Wallahi dole, duk bala'inka, Tun da Turawa suka zo, duk abin da za su yi haka suka bar addini a arewa. Na rantse da Allah, ƙarya ne wani ya cire addini a arewa. In dai iskancin ka za ka yi, ka tafi kudu ko kuma ka yi can, amma arewa dai wallahi ba ran da za ka ga ba addini a nan. Duk ran da ka fito da shegantaka, in dai a arewa ne, wallahi mamar ka ma ta ji abin da ranta baya so. In da ka yi iskancin ka, ka yi nesa, amma ka zo Bauchi ko Kano ko Katsina ko Jigawa ko Gombe ko waɗannan, ka ce za ka yi fada da musulunci, a wallahi talakan nan kama ba za su zauna lafiya ba.
Gaskiya ne. Allahu
Addini arewa a haƙura mata kawai, addini ya ci.
Insha Allah.
Wallahi ko kana jin haushin addini, ko kana jin haushin malamai, ko kana jin haushin ustazai, wallahi arewa kan sai dai ka haƙura.
Haka ne sosai.
Wallahi sai dai ka haƙura, ba yadda ka iya. Kuma duk ran da ka yi kyaras ma addini, wallahi sai ka ji ba daɗi. Yawa akwai can inda ma suke cewa babu Allah, ka je abunka.
Na'am, shikenan.
Amma dai arewa kam wallahi ka haƙura wa addini kawai.
Gaskiya ne.
Ka haƙura wa addini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce in tastaghifuna rabbakum.
Allah ba da lada. Amin. Ya kwana.
Wani ne irin 'yan duniyan nan ne. Kasan yana daga cikin abin da Allah ya mana ni'ima a nan Bauchi, tsakani da Allah muna ƙara godiya ma Allah akan hidimar addini da sunna. Da yawa abubuwan da zaka gansu barkatai a wasu wurare ba za ka gan shi a Bauchi ba.
Gaskiya ne.
Daidai gwargwado. Ko irin rikakkun rikakkun fitsararrun nan, ko ɗan Bauchi ne zaka samu sai ya bar garin nan ya je fitsararsa a can. Amma a ce maka wai yana fitsarar kai tsaye yadda yake so kuma yana zaune a cikin gari, to wataƙila sai dai jifa jifa.
Haka ne.
To ya zo hutu ne Bauchi.
Na'am. Allah.
Ana zaune ya ɗan kunna sigarinsa, sai ga wannan ya tashi, sai ga wannan ya tashi, sai ga wannan ya tashi.
Na'am.
Sai wani ya zo ya ce, a malam da Allah barin an maka nasiya. Ya ce a kan sigari. Ya ce a kan sigari. Shi ya ga a can yadda babu abun da ba su yi, nan kuma sigari kawai a zo an zo mai nasiya.
Allahu akbar.
Haka ne.
Akbar. Allahu akbar. Ƙara mana juriya.
Allah ya ƙara mana aminci. Allah kuma ya tabbatar da zukatanmu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya datar da mu. Allah ya ce if tastaghithuna rabbakum. Allah ce ku tuna lokacin da kuka nemi ɗauki na Ubangijinku, kuka nemi agajin Allah, aka yi addu'a, fastajaba lakum, kuma Allah ya amsa muku. Anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Allah ya ce zan tallafa muku, zan taimaka muku bi alfin minal mala'ikati murdifin, da mala'iku 1000 da za su sauka tawaga bayan tawaga. Ba an yi addu'a ba? Allah ce to ku je ku shirya yaki. First batch, Allah ce zan saukar da mala'iku 1000 za su sauka tawaga tawaga. A suratu Ali Imran ya ce idan abun ya matsa za a ƙaro 3,000, in abun ya matsa za a ƙaro 5,000. Amma wallahi duka duka Allah ce ba su suka yi aikin ba, ni ne aikin. Ya ce kawai na saukar da su ne don in sa muku nutsuwa. Wallahi ko mala'ika bai isa ya taimake ka. Anni mumiddukum, Allah ya ce lallai ni zan taimaka muku bi alfin minal mala'ikati murdifin, da mala'iku 1000 wadda za su sauka tawaga bayan tawaga. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wannan gudumawa da ya baku na mala'iku ba face ya zan bishara gare ku. Walitatma'inna bihi qulubukum, kuma don zukatanku su natsu. Wa man nasru Illa min indillah. Allah ce amma fa nasara bata kasance ba face daga wajen Allah. Iya saƙon man Saddam shine kar ma su ji nasarar tana alaƙa da mala'iku. Allah sai ce su mala'iku mun saukar da su ne don ku ji daɗi, ku samu natsuwa, hankalinku ya kwanta, amma aikin ba da nasarar Allah ya ce ni na yi. Wa man nasru illa min indillah. Nasara ba ta samu ba face daga wajen Allah. Inna Allah azizun Hakim. Lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Jama'a, mun fahimta? To haka mala'ikun nan suka shiga. Ko wani sahabi ya ce kawai ya ji wani duka ta samansa, sai ya ga wani anne a yarfe a ƙasa, an balle mai hanci.
Allahu Akbar.
Za mu zo gaba za ka ji shaidan aishe ingiza su zuwa yaƙi. Shi ai ya ga su mala'ika Jibril ɗin. Tun da shi kan ya zauna a cikinsu, ya san su.
Allahu Akbar.
Wa man nasru illa min indillah, inna Allaha azizun Hakim. Sai Allah ya ce:
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Idh yughashshikumun nu'asa. Allah ce ku tuna lokacin da gengedi ya lulluɓe ku. La ilaha illallah. Gwaninta da ƙwarewa irin na Allah. A cikin wannan yanayi Allah sai saukar musu da bacci saboda jiki a huta, saboda tashin hankalin bacci ba zai iya zuwa ba. Allah ce to sai na saukar da bacci.
Allahu Akbar.
Sarki ya tabbata ga Allah. Allah ce to ku tuna ana dab da shiga wannan dagan, wallahi kawai shi kenan sai aka fara gyangyaɗi, kowa sai da ya sarara kamar ma ba yaƙi da ai ba. Banda Allah akwai wanda zai iya samar da wannan? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da ke ma Allah kirari da shi, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu. Duk girman bala'i Allah zai iya mayar maka da shi mai sauƙi.
Allahu Akbar.
Duk kuma yadda kake ganin abu mai sauƙi ne, in ya ga dama sai ya zama wahala da bala'i a gunka. Allah ce idh yughashshikumun nu'atha, ku tuna yayin da gengedi ya lulluɓe ku, amanatan minhu, saboda aminci daga Allah, saboda za a yi daga, to akwai bukatan sararawa. Zuciya da hankalinta ya tashi ita ma ta sarara. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, kuma Allah yana mai saukar muku da ruwa daga sama. Ana gyangyaɗin sai ruwa ya yanke. Me yasa Allah ce li yutahhirakum bihi? Don Allah ya tsarkake ku da wannan ruwa. Wanda yake bukatan ya sha ya sha, wanda yake bukatan ya kama ruwa ya kama ruwa, wanda yake bukatan wanka ya yi. Wa yuzhiba ankum rijiza shaitan, kuma don ya tafiyar da daudan shaitan, wasi, za mu iya ba za mu iya ba, yaya za mu yi? Allah ce duka a wanke shi. Waliyarbita ala qulubikum, don kuma Allah ya karfafi zuciyarku ku samu tabbata. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma don ya tabbatar da digadigai a lokacin da za a yi yaƙin. Inda aka yi yaƙin na je har wajen. Tafiya da kafa haka normal ba zai yiwu ba saboda irin yashin, kuma yashi ne mai nauyi, amma ana zuba ruwa sai ka taka ka wuce. Allah to sai ya saukar da ruwa saboda a yi aiki da kyau.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wa yuthabbita bihi al-aqdam, saboda ya tabbatar da digadiganku, kar a samu matsala wajen takawa.
Ba wadda ya ji daɗin rayuwa kamar wadda ya biyayya ma Allah. Yanzu kaga sadaukarwa da miƙa wuyarsu ya sa Allah ya hidimta musu duk waɗannan abubuwan. Yanzu abin da aka musu nan, akwai wadda dabararsa ta isa ta mishi? Babu. Saboda kallon kallo ne. Mu muna ganin a haƙura abi Allah a samu sauƙi. Kai kana ganin in an ajiye Allah ne da a samu sauƙi. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Waɗanda kake ganin ba su bi Allah ba sun samu sauƙin, akwai talala irin na Allah wadda ya yi ma al'ummomi da yawa da suka gabata, rana ɗaya aka rubuta da su, rana ɗaya aka rubuta da su. To sai Allah ya ce,
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاكك الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Allahu akbar.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Allah ya ce wa idh yuhi rabbuka ila mala'ikati, ka tuna lokacin da ubangijinka yi wahayi wa mala'iku, an ba su umarni, anni ma'akum. Allah ya ce wa mala'iku ina tare da ku, fathabbitu alladhina amanu, ku taimaka ma waɗanda suka yi imani, a shiga musu faɗa, ku tabbatar da waɗanda suka yi imani, a ƙarfafe su. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, Allah ce zan jefa tsoro a zuciyar kafirai. Mafi girman makami da ake galaba akan kowa shine a jefa mai tsoro. Daga inda aka jefa maka tsoron abu a ranka, to abin kawai ya fi ƙarfinka. Duk abin da a rayuwarka kasan kana tsoronsa, to abin ya fi ƙarfinka. Ko kadangare sai ga ya kori mutum da gudu saboda a ransa. Ka taɓa ganin wanda kadangare ya cije shi?
Ba mu taɓa ba.
Eh, haka Allah ya ma Banu Nadir, ya ce zan jefa tsoro a zuciyarsu. To na daga cikin makamin da Allah ke karya abokan gaba da shi, sai jefa musu tsoro a zuciyarsu. Allah ya ce sa'ulki fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sannu zan jefa tsoro cikin zuciyar kafirai. Fadribu fawqa al'anaq, Allah ce masa habbai ku daki saman wuyoyinsu, wadribu minhum kulla banan, ku daki kowace gaba ta hannu da ta kafa, kowane yatsa. Allah ce zan jefa tsoro a zuciyarsu. Ga yawa ya kai yawa, amma haka mu'mini suka fatattake su saboda Allah ya karya lagonsu. Zalika bi annahum shaqullaha wa rasulahu. Allah ya ce hakan ya faru da su ne saboda sun saba wa Allah da manzansa. Ina mun ji inda matsalar ta samu, saba wa Allah da manzansa. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, duk kuwa wanda ya saba wa Allah da manzonsa, kaga ba su ba kenan su kadai, fa inna Allah shadidul iqabi, to lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Zalikum fadhuquhu, Allah ya ce to wancanan ku abin da ya faru nan, Allah ce ku ɗanɗane shi. Wa anna lil kafirina azaban nar, Allah ce kuma na ga kafirai azabar wuta. Bayan wannan Allah ce to wuta kuma tana nan tana jiran su. Allah ya tsare mu. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.